Liman masallacin Juma'a na Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da ke shiyar Gidan Dutse nan garin a Gada Biyu nan garin Gusau kenan, ya yi ta'aliki. Kamar yadda na ambata lokacin da malam ke gabatar da muhadara, akwai malamai da suka shigo, kuma zan yi amfani da dama a ba su minti 5 ko kuma ƙasa ga minti 5. Zan fara da liman masallacin Juma'a na FUG, Dr. Aliyu Sani Jangebe, sai ka zo ka albarkaci wannan muhadara. Minti 5 ko ƙasa ga haka. Nan ma ya yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، خير خلق الله أجمعين، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ni ta'aliki na bayani ne kawai na cewa yanzu ba mu daɗe da shigowa Gusau ba daga Abuja, kuma sai muka zo domin mu yi malam bayanin abin da ake ciki, wanda abin da ya kai mu Abuja ɗin nan tare da ni da shi Malam Aminu Aliyu shine mu wakilci jihar Zamfara da ƙungiyoyin addini na jihar Zamfara akan wani taro da ita Supreme Council for Sharia in Nigeria ta shirya, wanda aka gayyaci manyan ƙungiyoyin musulunci na ƙasar nan akan wannan matsala ta Falasɗinu. Cikin iyawa Allah, ranar Laraba an tattauna abin da ya kamata a yi, wanda ya zama shi an matsaya ta musulmin Najeriya game da wannan matsala. Kuma an yi kiraye-kiraye sosai, an kuma shirya shawarwari, sannan kuma an gabatar da taro na 'yan jaridu na duniya. Wala Allah wasu ku sun ji ko a BBC ko a Murya America ko Jamus ko kuma Sunna TV yadda aka gudanar da jawabai, kuma za a ci gaba da yada abubuwan da aka yi. Cikin muhimman kiran da aka yi ma wato duniya gaba ɗai shine su lura cewa irin ta'addancin da su sauran ƙasashen kafirai suka yi, musamman bisa ga jagorancin ita Isra'ila, bisa ga ɗaurin gindin Amerika, cewa wani abu ne da ya saba ma tsarin da duniya ta yarda da shi gaba ɗai. Saboda haka ya kamata su lura cewa cin zarafin ɗan adam da ake yi a wannan duniyar, kahirai ma ba ta yarda da shi ba, in ban da ƙiyayya addini da aka yi ga waɗannan bayan Allah. Saboda haka akwai buƙatar kira ga duniyar gaba ɗaya. Sannan an yi kira ga ita gwamnatin Najeriya cewa al'ummar da zaune a cikin Najeriya mafi yawan su musulmi ne, kuma akwai wajabcin da Allah ya ɗora musu na ta yi magana madadin al'ummar musulmin da an Najeriya. Musulmi na Najeriya ba su amince ba kuma ba su yarda da ta'addancin da ake yi ma 'yan uwansu musulmi a Falasɗinu ba. Saboda haka dole ne hukuma ta ɗauki nata mataki. Sannan aka yi kira ga al'umma da cewa lokaci ya yi da za a tashi gaba ɗaya magana addu'o'i da irin abin da ya shahi addu'o'in da ake yi bayan salloli, da kuma musamman neman taimako wanda Malam Muhammadu Sani ya ambata, wanda aka ce an yi a nan na neman kuɗi. Bayan Allah nan suna da buƙatar taimako ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, Allah yana ba su gudunmawa, domin kowa san yadda an kai hari ɗin nan ya kai ya dagula lissafin ƙasa Isra'ila gaba ɗaya, to zai ga cewa wani tsari ne da wani taimako na Allah kawai. Domin kamar yadda malam ya ambata, tushen da an ka aza na tsaro, lalle Amerika an ka ce an ka ƙera musu shi, an ka kafa musu shi na cewa shi a tushe mafi inganci ga sha'anin tsaro a duk duniya. To su bayan da Amerika ta yi musu, sai kuma Allah ya ba su tasu basira, su kahiran suka inganta abin, sai ya zan yahi na Amerika. Har ma yanzu Amerika na buƙatar su je su yi masu irin wannan wanda a gare su. Wadda haka duniya ta saka masu cewa sun yi ko ina sha'anin tsaro a duk duniya. Amma cikin iyawa Allah, waɗanga bama bamai sun kai ta ratsa, sun ka kakkashe, kuma an ka dagula lissafin su, kuma abin na zo musu ta ko ina, har suna rasa sanin daga ina wannan musiba ka zo musu. To wannan taimako na Allah ne, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ba su wannan gudunmawa. To sannan nan ana da buƙatar taimako da ake so cibiyoyi irin waɗannan su jagoranci al'umman musulmi wajen nema ma waɗannan al'umma taimako na kuɗi musamman, Domin su samu abin da sutura da abinci da magunguna, wanda a halin yanzu aka dagula lissahin, wanda babu shi a ƙasar. To amma an jagorantar da shugaban kwamitin limamai na Abuja, Dr. Tajuddin, wanda zai jagoranci haɗa waɗannan ta hanyar haɗa ƙarfi da ita ƙasar Falastinu, wato wakilansu da annan waɗanda zaune a Najeriya, za a shirya yadda abin. Don haka idan cibiyoyi daga jihohi suka shiryar da yadda za a yi al'ummar musulmi su ba da gudunmawa, za a san yadda za a yi a saka wannan cikin asusun da su mutanen Falastinu da annan zaune suka aminta a sanya wannan taimakon su. Wannan shine abin da aka tattauna. Sauran bayani za mu yi shi da malam insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Aliyu Sani Jangebe kenan, malami a jami'ar gwamnatin tarayya kuma babban liman masallacin wannan jami'a, ya gabatar da bayani akan wani ci gaba da aka samu akan wannan maudu'i da ake tattauna a halin yanzu. Malami na gaba shine Imam Aminu Aliyu Modibban Gusau, wanda shi ma zan bashi game da aka nuna minti 5 ko kuma abin da ya kasa ga haka. Akramakallahu, afwan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba da jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko dai muna roƙo Allah ya saka mu Malam Ahmad da alkhairi akan shirya irin wannan taruka. Ba a taɓa samun irin wannan matsala ta ɓarke ba face sai a wannan masallaci an shirya irin wannan taro saboda wayar da kan 'yan uwa musulmi da kuma addu'a ga 'yan uwan mu Falasɗina. Allah ya saka mashi da alkhairi, su kuma Allah ya karɓi aikin da suke yi, Allah ya ba su lada. Muna kuma godiya ga dukkan malamai waɗanda suka ƙara bayani akan wannan matsala. Abu na farko, 'yan uwa musulmi, kamar yadda wato yana da kyau mu ƙara fahimta, Malam Ahmad ya faɗi wannan magana, mu ƙara fahimta. Duk sadda ake yaƙi ake cewa ana yi da Isra'ila, to gaskiyar magana shine da ƙasar Turawa gaba ɗaya ake yi, da Amerika da kowace ƙasar Turawa, ba wata ƙasar Turawa da ta fita. Yaƙi da Isra'ila yaƙi ne da su gabaki ɗaya. Saboda mi? Saboda Isra'ila suna ce kawai, kanga ta ɗaya aka yi, amma Turawa ne su suka kafa ƙasar, su suke gudanar da ƙasar, kuma duk wanda ya yaƙe ta su ne ya yaƙa. To kuma yana da kyau jama'a musulmi mu fahimta, Bature ya kafa wannan ƙasa ne a cikin tsakiyar ƙasar Larabawa, tsakiyar al'ani, wato abin nan a inda ake ce ma Gabas ta Tsakiya, saboda dalili biyu rak. Dalili na farko, saboda Sayyidina Umar radiyallahu anhu lokacin da ya zo ya karɓi wannan ƙasa, ga Turawa ya karɓe ta, ba ga Yahuda ya karɓe ta ba. Ko da Sayyidina Umar ya karɓi ƙasar Falasɗin, Yahudawa sun yi fiye da shekara 1000 ba su cikin ƙasar. Kuma da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Yahudawa ne suke cikin ƙasar, Turawa ne suke cikin ƙasar, Kiristoci. So saboda haka tun ran da Sayyidina Umar ya karɓi wannan ƙasa, to Turawa ba su taɓa yahewa ba, sun jajirce sai sun dawo da ƙasar na hannunsu. Wani abu da mu musulmi ba mu da shi amma su suna da shi, shine shi Bature bai yahiya, Bature ba shi yahewa. In ka taɓa shi yau, wallahi ko bayan shekara dubu nawa sai ya rama. Don haka in kasa rikici da Bature, to ka shiri rikicin har abada. In ka sassauta, to ya gama da kai. To wannan kenan. Saboda haka bayan shekara 400 da karɓau da Sayyidina Umar ya karɓi wannan wuri, Tura suka dawo sun ka ce sai sun sake ƙwace wannan wuri. An kai yaƙin shekara 200. Shekara 100 na farko da suka shigo suka shekara suka ƙwace wurin, suka sake shekara 100 hannunsu, sannan Salahuddin al-Ayyubi ya zo ya karɓa. Bayan wucewar Salahuddin al-Ayyubi, sun ka sake ƙwace wurin, an ka sake wasu shekara 100 ana gwagwarmaya, sannan musulmi sun ka sake karɓa.
Bayan wannan, to dai Bature dai a taƙaice dai bai sassauta ba, duk abin da zai yi yana yi saboda ya ga dai cewa ƙasar nan ta koma hannun shi. Har daga ƙarshe sun ka tara Yahudawa, sun ka tura su can, wato sun ka aje su can, wanda wannan dai dogon tarihi ne mai tsawo da an kai sun ka tara Yahudawa sun ka tura su. Amma dai abin da ya faru kenan. Kuma in kun tuna, lokacin da Yahuda sun ka ce sun assasa ƙasar Isra'ila, Amerika ita ce ƙasa ta duniya ta farko da ta ce mun yarda. Saboda mi? Saboda ko da ma su ne sun ka ce su yi. So a taƙaice dai wannan shine abu na farko, shine su Turawa suna son dole sai sun sake dawo da ƙasar nan ta dawo hannunsu. Na biyu shine saboda su sake hana samuwar wato daular Musulunci ta duniya, saboda sun gane muddin akwai daular Musulunci ta duniya da khalifancin Musulunci, to yana suna samun wahala wurin biyan wasu bukatunsu ƙasashen Musulmi. Sun san shekara 300 suke gwagwarmaya da daular Usmaniya. Shekara 300 suka yi suna gwagwarmaya da daular Usmaniya ta Turkiya, sai da suka samu suka kayar da ita. Ko kawai mujarradin su iya transport ɗin Yahudawa, su yi hijira da Yahudawa daga ƙasashen Turai zuwa Palestine, tunda ai babu Yahudawan a can, an ta transport ɗinsu ne suna hijira daga ƙasashen Turai ana kai su. To shugabannin ƙasar Turkiya shekara 200 sun kai suna hana wannan abu, suna hana hijirar Yahudawa daga ƙasar Turai zuwa Palestine. Ba a samu dama a yi wannan hijira yadda ya kamata ba sai da an ka rusa daular. Kuma daga cikin dalilan rusa daular baki da ma ƙirƙiro yaƙin duniya na ɗaya shi kan shine don a rusa daular Usmaniya, saboda a samu Yahudawa su yi hijira su koma Palestine. So kun ga yanzu in muka diba waɗannan dalilai, ya kamata kowane musulmi ya zama yana da damuwa da cewa su addini ne sun ka yaƙa, ko da ba su faɗe shi ba. Mu kuma ya kamata mu yi la'akari da wannan. To wannan kenan jama'a, ya kamata mu fahimci wannan. Abu na biyu da nake so in bayani, waton so da yawa mutane suna cewa ai Falastini to ai asali ƙasar Yahudawa ce da sauransu. Wannan rashin fahimtar Qur'ani ne wato yake sa mutane suna faɗa haka. Hatta malaman yanzu haka, malaman Yahudawa da yawa waɗanda ba Isra'ila suke ba, waɗanda a zaune ƙasashen Turawa, suna faɗi da kansu. In wanda ke bin rubutun da nake yi, na yi wannan bayani, shine rubutuna na ƙarshe da na yi akan wannan. Na yi bayanin matsayin malaman Yahudawa. Su malaman Yahudawa sun yarda da abin da Allah ya ce, wa qatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihun wa minhum duna dhalik. Wannan abin da Allah ya faɗi shine malaman Yahudawa suke akan shi, cewa sun saba ma Allah. Allah ya yi masa hukunci na tarwatsa su a cikin duniya, su zama umama a cikin duniya. Kuma Allah ya haramta masu yin ƙasa har abada, sai dai su zauna inda suke su yi ta tuba ga Allah. Malaman Yahuda sun ce wannan shine rubuce cikin Attaura, saboda haka haramu ne ba Yahude ya koma wata ƙasa da sunan kafa daula, ya saba makaranta wa Attaura. To kun ga kenan su kansu Yahuda sun san cewa asalin magana shine Falasɗin ta fita hannunsu, kuma ba kowa ya hitar da su ba, Allah ne ya kore su, ya rosa su, ya kuma haramta musu sake kafa daula ko ina. Don haka a yanzu a cikin saba ma Allah ne sun ka kafa wannan daula. Ashe kaga magana cewa wai ai Falasɗin asali ta su ce, ai wannan magana ta roshi. Falasɗin ta musulmi ce, dan su sun ka zama halifofi a wannan wuri. Wannan kenan. Abu na uku da nake son ɗan bayani akan shi wanda malam ya taɓo, yanzu dai Falasɗinawa sun kasu kashi biyar cikin ƙasa, cikin duniya. An rarraba Falasɗinawa kashi biyar, kuma ba inda suka jin daɗi. Akwai Falasɗinawan Gaza, mun gashi mun san abin da suke cikin. Akwai Falasɗinawan Dabbatul Garbiya, su ne West Bank. Su ma yanzu da ake wannan yaƙi a Gaza, su ma kullum ana kashe su, sannan kuma ana ƙwace gidajensu, ana ƙwace garuruwansu da sauransu. Akwai Yahudawan Falasɗinawa wanda suke ake ce masu wanda suke zaune a cikin Alƙudus Alƙadima, tsohuwar Ƙudus. Su ba Daffa suke ba, su ba Gaza suke ba, su ne ake ce ma Falasɗina wanda ba su da ƙasa, ba a ma san ma ina a ƙasa su ba su. To su haka suke, kullum ana ta ƙwace garuruwansu, ana ta ƙwace gidajensu, amma su ne masu ba masallacin Ƙudus kariya. Da duk kun kaji in ban da Gaza ɗin, to da duk kun kaji an ce wasu Falasɗinawa sun ba Ƙudus kariya, to waɗannan Falasɗinawa ne, dan su azzagaye da ita. Sai Falasɗinawa da ake ce ma 48 su ne wato waɗanda ake ce ma Falasɗinawa 48. Abinda ake nufi su ne Falasɗinawan da an ka kora daga ƙasashen, an ka kore mafi yawansu daga garuruwansu a 1948, lokacin da Nakba ta faru, wato sadda Yahuda sun ka yi tawaye, sun ka kori Falasɗina, sun ka ƙone gidajensu, su an ka ƙwace ƙasarsu da ƙarhin ciya. To akwai 'yan sauran waɗanda sun ka rage, amma majority waɗanda aka kora su ne cikin Gaza yanzu da kuma cikin Zaffa ɗin. To su waɗancan da na rage yanzu, su kuma an tilasta masu dole sharaɗin zama wannan wuri shine sai ka yarda kai ɗan ƙasar Isra'ila ne, an baka katin zama ɗan ƙasar Isra'ila. To su kun je da suke. To sai na biyar su ne wato Falasɗinawa 'yan gudun hijira wanda an kore sun tarwatsu a cikin duniya baki ɗaya. To su matsalar su, matsayinsu shine ita Isra'ila ta yi doka, duk ba Falasɗinan da ya taka ƙawa ya hita daga Falasɗin, to bai dawo har abada, har abada bai dawo. Doka ce an kai, kuma duk ƙasashen Turawa sun yarda da ita. To wannan abin da yasa na baku wanga labari, saboda yanzu daga cikin wagga kadiyar da ke faruwa yanzu akwai wannan matsala. Su Yahuda suna so su matsa su tilasta sai Masar ta buɗe boda, Yahuda Falasɗina su fito ta Masar. To matsala shine duk ba Falasɗinan da ya fito, to shi kenan bai sake komawa. Don haka kaga kenan wannan zai zama cewa da yaudara an sake ƙara ƙwace, wato ita Gaza ɗin ƙwace ta suka sanyi su sake mai da ita ƙasar Isra'ila. To wannan duka dai kun ga duk matsaloli ne da gaskiya ya kamata dai mai ta addu'a sosai akai. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce, wasu tambayoyi da yawa da ya kamata a ba da amsoshin su, amma ba lokaci. Don haka ƙarshen ta dai ni abinda kawai zan rufe da shi shine na karan ina ɗazu ne nake na ga wani a Facebook yana jawabi, wani matashi. Ka san yanzu Facebook ya ba kowa dama ya faɗi abin da duk ya ga dama, ko ya cancanta ya faɗi ko bai cancanta ya faɗi ba. To kuma yanzu kun san matsalar da arewacin Najeriya ta shiga shine yanzu sharar kowa akan malamai ta karewa. Shine matsalar Northern Nigeria, matsalar arewacin Najeriya kenan yanzu. Yanzu kowa tashi sai ce malamai kaza, malamai kaza, malamai sun zama kowa gada, kowa tashi su ya kaza. To shi ma wannan matashin haka ya tashi yayyo jawabi ya turo, ya ce wai yanzu malaman ƙasar ga sun koma da ka buɗe Facebook ba abin da kaka gani suna magana sai Falasɗin, ba su da magana sai Falasɗin, sun cika social media da Falasɗin, Falasɗin, alhali ko Falasɗin ɗin ga ba su iya mata komai in ban da addu'a. Amma ga matsalar da ta dame mu ta tsaro, amma sun ƙi cewa komi a kanta. To ka san yanzu irin rashin adalcin da ake ma malamai kenan. Yanzu shi a wurin shi malamai ba su taɓa cewa komi akan maganar tsaro. Kuma shi ko magana da ya lallaba cewa tun da ba a yi ma Falasɗin komai sai addu'a, ba haka ya kasance ba. Abin da ya kasance ce shine ko ban magana Falasɗin ɗin nan. Amma tun da bai iya cewa haka nan, to sai dan saka ya haka. Amma abin da nake son in fitar shine wannan wato yanayin ta'addancin yanzu da musulmi sun ka ɗaukan kansu akan malamai a wannan jihohi namu, shi ma wani irin mummuna abu ne. Duk dai mun san cewa ba malamai suna iya ka ƙoƙarin su kan maganar tsaro ɗin. To ko maganar tsaron nan ma, yan banda abin da malaman sun kai wani abu suka iyawa da ba, tunda ba su ne shugabanni ba. Ko shi addu'a ce za su yi da wa'azi da sauransu da sauransu, kuma sun yi. Saboda haka wato yanzu wannan su mutanen gari kenan, amma hatta ma tsakanin mu ya mu almajirai ba mu raga ma kanmu a cikin wannan al'amari. Yanzu abin da kenan shine in kai yi magana akan abin ya tashi, sai wasu almajiran su tsabbace kamar daga can su ce dan bid'a ya saba mu sunna, waye ce maka ana magana in shugabanni sun yi abu? In kai yi shiru, sai wasu su tsabbace su koma kamar daga can su kaga duk sun yi shiru, sai bakwaɗaita kuɗin gwamnati kawai suke so su ci. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya magance mana wannan matsala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A taliki kenan daga bakin Malam Aminu Aliyu Modibban Gusau. Da yake lokaci ya tafi kuma magariba ta zama da magana ga Dr. Rabiu Shehu domin bayani na.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, da haka muka kawo ƙarshen wannan muhadara. Muna miƙa cikakkiyar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba mu damar tsarawa da kuma gudanarwa. Godiya ta musamman ga shugaban wannan cibiya kuma babban limamin wannan masallaci, Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma, bisa ga wannan gabatar da wannan muhadarar, da kuma godiya ga manya-manyan malamanmu waɗanda suka samu gayyatar mu cikin ƙwararren lokaci, a Sheikh Abubakar Muhammad Sodangi Gusau da kuma babban limamin masallacin Juma'a na Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, Dr. Muhammadu Sani Abubakar, da kuma malaman da yanzu suka dawo cikin gajiya, amma saboda muhimmancin maudu'in nan suka zo suka tsaya, su ne Sheikh Aminu Aliyu Gusau, babban limamin masallacin Salahuddin Al-Ayyubi, da kuma Dr. Aliyu Muhammadu Sani Jangebe, Dr. Muhammad Harun ɗan gida ne, da sauran 'yan uwa. Hakanan godiya ta musamman ga kwamitin masallaci bisa ga faɗi tashi da suke yi na ganin jin daɗin masu ibada na wannan masallacin, tun daga haske, tsafta, ruwa, tsaron kayan abubuwan hawa na mahalarta. Muna godiya bisa ga wannan. Allah ya saka masu da mafificin alkhairi. Akwai cewa akwai gayyata auren ɗaurin aure, gayyatar daura, takardar gayyatar daura a madadin wannan kwamiti mai suna a sama, wato na mu'assasa ta Sheikh Abdullahi ne Shabab na mu'assasa Sheikh Abdullahi Gwandu ta Musulunci, suna farin cikin gayyatar 'yan uwa ɗaliban ilimi wajen daura mai taken koyar da hukunce-hukuncen Alƙur'ani mai girma da tajwidin shi, kashi na farko. Ɗalibi zai rijista ₦400, za a ba ɗalibai littafin da za a yi kyauta. Malamai masu gabatar, Malam Abdullahi Bello. Insha Allahu dai masu buƙatar wannan sai a tuntuɓe mu, insha Allahu za a samu wannan. Muna kuma fatar Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kai kowa gidansa lafiya.